Ci. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da wata tawaga da zuwa ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Za ku yi cewa ƙasar ta Nijar, rahotanni daga ƙasar na nuni cewa sojoji takwas da fararen hula da farar hula ɗaya ne suka jikata a ranar Laraba biyo bayan wani kazamin hari a yankin Agades. Yayin da a Pakistan kuma zuwa wannan lokaci babu wani sahihin sakamako na hukumar zaɓe biyo bayan zaɓen majalisu. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon kwando ta mata ta Najeriya, D'Tigress kenan, da ta samu tikitin zuwa gasar Olympics na wannan shekara. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Bari mu soma da labaran Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya aike da wasu daga cikin mambobin majalisarsa zuwa gwamnatocin ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso biyo bayan rikici da ya barke a baya-bayan nan kenan tsakanin waɗannan ƙasashe da ƙungiyar ta ECOWAS. Tawagar da ta kumshi ministan tsaro Abubakar Badaru da takwaransa na harkokin waje Ambasada Yusuf Maitama Tuggar da kuma wasu manyan jami'an gwamnati ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar ta ECOWAS Dr. Umar Aliyu Turai. Ƙasashen uku dai da suka ɗauki matakin ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS a hukumance a ranar Lahadi 28 ga watan Janairun da ya gabata. Waɗannan ƙasashe na fuskantar takunkumai ne daga ƙungiyar ƙasashen yankin saboda aiwatar da tsarin mulkin soja da kuma yanke hulɗar diplomasiya da Faransa. Da yake jawabi a wani zama na musamman na kwamitin sulhu na tsaro na ƙungiyar, Ambassador Tugar ya ce tawagar ta fito da hanyoyi da za a bi don magance ƙalubalen da ƙasashen mambobin ƙungiyar ke fuskanta, kamar sauyin yanayi, manyan laifuka da dai sauransu. A Najeriya, hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasar ta annaci wato EFCC ta gurfanar da matar tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN mai suna Margaret Emefiele bisa zarginta da zamba. A ɗaya gefen kuma hukumar ta EFCC ta bayar da sammacin kamo mata wasu mutane da suka hada da ɗan uwan matan tsohon gwamna mai suna Omoile Jonathan, matarsa Anita Omoile da kuma wani mutum ɗaya da aka bayyana a matsayin ma'aikacin babban bankin wato CBN mai suna Eric Odo, kamar yadda sanarwar da hukumar ta raba manema labarai a daren jiya Juma'a. A Burkina Faso, wasu mahara ɗauke da muggan makamai sun kai hari a ƙauyen Galgoni da ke cikin gundumar Tigba a yankin gabacin ƙasar, kamar yadda majiyoyin tsaro suka tabbatar. An kai harin ne a ranar 7 ga wannan wata da muke ciki, wanda ya sanadin jikkatar da fararen hula kusan 50. Wannan yankin ya kasance ƙarƙashin ikon ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai na tsawon watanni da dama, duk da ƙoƙarin dakarun ƙasar na dawo da doka da oda. Kamar yadda aka ji a kanun labaran duniya, a jamhuriyar Nijar, rahotanni da ƙasar na nuni cewa sojoji takwas da farar hula ɗaya ne suka jikkata a ranar Laraba biyo bayan wani hari da 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka kai a yankin Agades da ke arewacin ƙasar dab da iyaka da Algeria. Rahotanni daga ma'aikatar tsaron ƙasar a yau Asabar na bayyana cewa an kai har ne da misalin ƙarfe 1 na rana akan ayarin sojoji na ƙasar da ke rakiya ga jama'a akan hanyar Arlit zuwa yankin Tabarakat. A Kamaru, mako guda bayan karuwar farashin mai da kusan kashi 15 cikin 100, masu jigilar kayayyaki na kokawa. Ƙungiyar ta Kawuf ta miƙa wasiƙa ga ofishin firaminista a jiya Juma'a. Ƙungiyar ma'aikatan ƙasar ta Kamaru, wadda ta haɗa da haɗakar ƙungiyoyin ƙwadago 11, tana kira ga gwamnati na ganin an dakatar da ƙarin farashin man fetur tare da buɗe tattaunawa ko kuma shiga tattaunawa cikin kwanaki 8 kamar yadda ta buƙaci, kuma in haka bai samu ba, ta bayyana cewa za ta shiga yajin aiki na gadan-gadan. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. A Senegal, ɗaruruwan masu zanga-zanga ne a ƙasar suka yi arangama da jami'an tsaro a ci gaba da yiwuwar tashin rikici na siyasa bayan ɗage zaɓen da shugaban ƙasar Macky Sall yi. Bayanai sun ce 'yan sanda sun jefa masu zanga-zanga hayaki mai sa hawaye a birnin Dakar, inda rahotanni ke bayyana cewa kuma mutane biyu dai ne yanzu haka sanar da mutuwarsu yayin wannan arangama a jiya Juma'a, yayin da zanga-zanga da aka yi a birnin Dakar da lardunan ƙasar suka bayyana damuwar jama'a, musamman ma fararen hula. A labaran da ke shigo mana, wani ɗalibi a rahotanni da ke yawo a ƙasar na nuni cewa ya mutu ne a garin Saint Louis da ke arewacin wannan ƙasa ta Senegal. An tarwatsa gangami da aka yi a yunkuri na yin a yunkurin yin a faɗin ƙasar kenan. Rahotanni na cewa an tarwatsa gangami da aka shirya yi a yau ɗin nan a faɗin ƙasar, inda aka baza jami'an tsaro a manyan tituna na birnin Dakar. Ana ci gaba da zaman doya da manja tsakanin Algeria da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Kusan wata ɗaya kenan, musamman ranar 10 ga watan Janairu na wannan shekarar, kwamitin tsaro na ƙasa wanda ya tattaro manyan jami'an tsaron ƙasar a kusa da shugaba Abdulmajid Tebboune ya bayyana damuwa ganin ta yadda ƙiyayya ke ci gaba da bayyana tsakanin ta da wannan ƙasa ta Larabawa. Sai a ƙarshe, a ƙasar Gabon, da yammacin jiya Juma'a, bayan an shafe kwana guda ana muhawara, 'yan majalisar riƙon ƙwarya da ke gudanar da zama na musamman suka haɗa ƙuri'a na kawo gyara ga kundin tsarin mulkin ƙasar domin ba da damar naɗa ministan tsaro, muƙamin da ke hannun shugaban ƙasar a baya.
Babban bankin ƙasar ruwa a jallo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya ƙasar Sudan matsayin wadda ta fi kowace yawan yara 'yan gudun hijira. Sannan manyan jam'iyyun adawa a Pakistan sun yi iƙirarin samun nasara a babban zaɓen ƙasar. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labarin. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ta ayyana neman uwar gidan tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele ruwa a jallo. Hukumar na neman uwar gidan Emefiele da wasu ƙarin manyan ƙusoshin bankin a zamaninsa da suka haɗar da Eric Odo da kuma wata fitacciyar 'yar kasuwa Anita Omoli da kuma wani riƙaƙƙen ɗan canji Jonathan Omoli. Sanarwar da hukumar ta fitar ta ce ana zargin mutanen ne da haɗa baki da shi Emefiele wajen karkatar da wasu maƙudan kuɗaɗe mallakin gwamnatin tarayyar ƙasar lokacin da yake jagorantar bankin. Bayanai sun ce uwar gidan tsohon gwamnan na CBN ta ɓuya a wani waje da ba a sani ba a Najeriya tun bayan da aka kama mai gidanta. Ɗaruruwan masu zanga-zanga a Senegal sun yi gama da jami'an tsaro a ci gaba da yiwuwar tashin rikicin siyasa bayan ɗage zaɓen shugaban ƙasa da Macky Sall ya yi. Bayanai sun ce 'yan sanda sun jefawa masu zanga-zanga hayaƙi mai sa hawaye a birnin Dakar. Shugaba Sall ya yanke shawarar ɗage zaɓen shugaban ƙasa ne ƙasa da makonni 3 bisa ikirarin rashin zaman lafiya a ƙasar. Sai dai kuma wasu na ganin wannan kawai wata maƙarƙashiya ce ta shugaban don ya dawwama a mulki. Wannan mataki ya fusata 'yan ƙasar, lamarin da ya sanya su shirya jerin zanga-zanga da kuma kiraye-kirayen ƙasashen duniya da hukumomi don ganin an tilasta wa shugaban shirya zaɓe. Ƙarin wa'adin makonni 10 ko kuma ƙarin wa'adin watanni 10 da 'yan majalisar suka yi wa Sall na cikin dalilan da suka ƙara ta'azzara zanga-zangar, wadda har yanzu gwamnati bata ce komai a kai ba. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce akalla yara 700,000 ne ke fama da matsananciyar yunwa a Sudan, abin da ke da alaƙa ta kai tsaye da yaƙin da aka kwashe tsawon shekaru, wato kwanaki 300 ana tafkawa. Sudan ita ce ƙasar da tafi kowace yawan yara 'yan gudun hijira a duniya, a cewar mai magana da yawun EFCC, wato mai magana da yawun UNICEF James Elder. Akalla yara miliyan 4 ne ke gudun hijira a Sudan, daidai da yara 13,000 kowace rana cikin waɗannan kwanaki 300 na yaƙin. Ko a farkon makon nan sai da hukumar bada agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana buƙatar dala miliyan 2.700 don taimakawa jama'ar Sudan da ke cikin tashin hankali da tsananin yunwa. Tsohon Firaministan Pakistan ne Imran Khan da abokin takararsa Nawaz Sharif sun yi iƙirarin samun nasara a zaɓen da ya gudana cikin makon nan. Zaɓen da har yanzu ba a bayyana sakamakonsa a hukumance ba, na cike da rudani da tashin rikice-rikice a wasu sassa. Tuni dai Nawaz Sharif, wanda ya sanar da samun nasara, ya buƙaci sauran 'yan adawa su bashi haɗin kai wajen gudanar da mulkinsa. Kuma tuni bayanai suka ce wasu ƙananan jam'iyyu da ƙungiyoyin fararen hula sun fara tattaunawa da jam'iyyar ta Mr. Sharif. To amma a ɓangaren Mr. Khan, wanda yanzu haka ke tsare a gidan yari, a wata wallafa da aka gani a shafinsa na X, ya gode wa 'yan ƙasar da suka sake zaɓar jam'iyyarsa ta Tehreek-e-Insaf, yana mai cewa ya samu nasara da gagarumin rinjaye. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci sojojin ƙasar su fara aikin kwashe fararen hula daga yankin Rafa kafin fara kutsa kai da kuma lugudan wuta a cikinsa. Yaƙin a yanzu haka shine, wato yankin a yanzu haka shine mafi yawan mutane a zirin Gaza.
Sanarwar na zuwa ne bayan shan caccaka daga ƙasashen duniya, ciki ko har da Amurka, kan yunkurinsa na kutsawa Rafa mai tarin jama'a. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanzu haka akwai mutane akalla miliyan 1.400 a yankin na Rafa da ke zama ko dai da 'yan uwa ko kuma a sansanonin gudun hijira. Sai dai kuma Isra'ila ta dage kan cewa Rafa ne waje na ƙarshe da ke zama mafakar mayaƙan Hamas yanzu haka, tambayan da suka tsere zuwa can a saboda lugudan wutar da ke faruwa a Gaza. Tuma da yanzu kuma za mu je ga shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum mai sauraron sashen Hausa na Radio France International RFI. Barkamu da arzikin sake kasancewa ta cikin shirin tambaya da amsa wanda ke amsa tambayoyin da wasu daga cikin masu sauraronmu suka aiko mana a kowane mako, kuma a daidai wannan lokaci yake zuwa. Daga cikin tambayoyin da za mu amsa a yau akwai wadda ke neman sanin tarihin Hausawa 'yan asalin ƙasar Mali. Sai a gyara zama don sauraron abubuwan da shirin wannan.
Ta sanya Sudan a matsayin ƙasar da tafi kowace yawan yara 'yan gudun hijira. Sannan Isra'ila ta buƙaci sojojinta su fara kwashe fararen hula daga yankin Rafa kafin fara barin wuta. Ranar labarin kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Matatar mai ta Fatakwal a tarayyar Najeriya ta karɓi ganga 475,000 ta ɗanyen man fetur ɗin da za ta fara tacewa daga kamfanin mai na Shell. Sanarwar da kamfanin mai na NNPC ya fitar ta ce kamfanin mai na Bonny Oil ya shiga yarjejeniyar samarwa da matatar mai fetur ɗin ɗanyen mai. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa a yanzu ana gwaje-gwajen tabbatar da ƙwarin manyan bututun da aka shimfiɗa don kaucewa tsiyayen man fetur bayan an fara aiki. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce akalla yara 700,000 ne ke fama da matsananciyar yunwa a Sudan, abin da ke da alaƙa ta kai tsaye da yaƙin da aka kwashe tsawon kwanaki 300 ana tafkawa. Sudan ita ce ƙasar da tafi kowace yawan yara 'yan gudun hijira a duniya, a cewar mai magana da yawun UNICEF James Elder. Akalla yara miliyan 4 ne ke gudun hijira a Sudan yanzu haka, daidai da yara 13,000 kowace rana cikin waɗannan kwanaki 300 a yaƙin. Ko a farkon makon nan sai da hukumar ba da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana buƙatar dala miliyan 2.700 don taimakawa jama'ar Sudan da ke cikin tashin hankali da tsananin yunwa. Ɗaruruwan masu zanga-zanga a Senegal sun yi gama da jami'an tsaro a ci gaba da yiwuwar tashin rikicin siyasa bayan ɗage zaɓen shugaban ƙasa da Macky Sall ya yi. Bayanai sun ce 'yan sanda sun jefa wa masu zanga-zanga hayaƙi mai sa hawaye a birnin Dakar. Shugaba Sall iya yanke shawarar ɗage zaɓen shugaban ƙasa ne ƙasa da makonni 3 bisa ƙiƙirarin rashin zaman lafiya a ƙasar. Sai dai kuma wasu na ganin wannan kawai wata maƙarƙashiya ce ta shugaban don ya dawwama a mulki. Wannan mataki ya fusata 'yan ƙasar, lamarin da ya sanya su shirya jerin zanga-zanga da kuma kiraye-kirayen ƙasashen duniya da hukumomi don ganin an tilasta wa shugaban shirya zaɓe. Ƙarin wa'adin makonni wato watanni 10 da 'yan majalisar suka yi wa Sall na cikin dalilan da suka ta'azzara zanga-zangar wadda ta tashi tun cikin daren jiya har wayewar garin wannan safiya. To anan kuma Amurka ta buƙaci gudanar da ƙwaƙwaran bincike kan kisan kiyashin kan fararen hula a yankin Amhara na Habasha, inda shugabannin al'umma suka tabbatar da mutuwar fararen hula 80 a makon da ya gabata. Mutuwar mutanen ta zo ne bayan rikicin da ya tashi a tsakanin sojojin gwamnati da masu ikirarin jihadi. Jakadan Amurka a ƙasar Ervin Massinga shi ne bayyana haka a jiya Juma'a, yana mai nuna matuƙar damuwa kan yadda zaman lafiya ya ƙauracewa yankin Amhara duk kuwa da yarjejeniyar da aka kulla. A cikin wata sanarwa da jakada Massinga ya fitar, ta ce bayanan da ake samu daga Amhara na da matuƙar da hankali, abin da ke nuna irin kamarin da rashin zaman lafiya ke yi. Watan da ya gabata ne dai sabon rikici ya kuma barkewa Amhara biyu bayan hare-haren da dakarun gwamnati suka kaddamar.
Gwamnatin Malawi ta ɗage hannun da ta yi wa wasu 'yan ƙasashe 79 shiga ƙasar, kamar yadda ministan tsaron cikin gida Ken Zikhale shaida ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Wannan mataki zai baiwa 'yan ƙasashen Birtaniya, China, Rasha, Jamus, Australia da Canada da sauransu damar shiga ƙasar a yanzu haka. Ƙari akan wannan shine hukumar kula da shige da fice ta ƙasar ta baiwa 'yan ƙasashen gabashi da kudancin Afirka damar shiga ba tare da izinin takarda ta visa ba. Ƙasar ta kuma samar da sabuwar dokar baiwa jami'an diflomasiyya izinin shiga na sama da shekara guda a take. Gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne don ƙarfafawa masu yawon buɗe idanu gwiwar ziyartar Malawi cikin sauƙi da kuma sake ƙulla alaƙa mai ƙarfi a ƙasashen duniya. To, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci sojojin ƙasarsa su fara kwashe fararen hula daga yankin Rafa kafin fara kutsa kai da kuma lugudan wuta a cikinsa. Yankin a yanzu haka shine mafi yawan mutane a zirin Gaza. Sanarwar na zuwa ne bayan shan caccaka daga ƙasashen duniya, ciki ko har da Amurka, kan yunkurinsa na kutsawa Rafa mai tarin jama'a. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanzu haka akwai mutane akalla miliyan 1.400 a yankin na Rafa da ke zama ko dai da 'yan uwansu ko kuma a sansanonin gudun hijira. Sai dai kuma Isra'ila ta dage kan cewa Rafa ne waje na ƙarshe da ke zama mafakar mayaƙan Hamas yanzu haka, don bayan da suka tsere zuwa can a saboda lugudan wutar da ke faruwa a Gaza. Tuma da yanzu kuma za mu je ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Shamsiyya Haruna ke farin cikin sake kasancewa da kai a wani sabon shirin na.